Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum da ke kwararo bayani. Wato bayani na kamun kai ga wannan, idan kun kalli bidiyo da Allah ku ringa rabawa domin wasu masu samu su kalla, wato sharing kenan. Kuna iya tagging friends ɗinku su masu zo su kalli wannan bidiyo. Kuna iya tura musu a WhatsApp ne ko Facebook. A labari na na yau, abun mamaki shine, wato wannan ma labari ne na budurwa da saurayi. Jama'a masu kallon mu, ku gyara zama domin za ku ji abun dariya kuma za ku ji abun haushi. Wato wannan yaron suna soyayya da yarinyar nan, suna soyayya, sun soyayya mai zafi wanda iyaye sun san da ita, abokanai sun san da shi. So sai baban yarinyar ya ce, "Kai, ni fa wannan zuwa gidana da kake yi kullum safe, rana, dare ɗin nan ya ishe ni. Idan har kana son yarinyar nan tawa, ka tabbatar da cewa ka turo iyayenka. Idan ba haka ba, daga yau ba na son in sake ganin ka a gidan nan. Kai, a angon nan ma ban son in ganka, saboda idan na ganka zan sa a ci maka mutunci. Ka san cewa ina da 'ya'ya majiya ƙarfi wanda za su iya maka duka yayin yarinyar nan, kuma su ɗauke ka su wurga ka a duk inda na ba su dama. Saboda haka kada in sake ganin ka a anguwan nan." To bayan kwana 2 bai zo ba, sai ya je zauna ya yi tunani, ya ce, "To, yarinyar nan ina santa, kuma gashi mahaifinta ya hana ni zuwa, amma bari kawai in je in ce auren ta zan yi." Sai kuwa ya zo, yana zuwa sai ya zo ya ce ma mahaifin, ce, "Kai, me ya kawo ka gidan? Ba na gaya maka ka ƙara zuwa nan gidan ba?" Sai ce, "A baba, amin alfarma, na zo ne a bani dama in turo iyayena, ina son ta, zan aure ta." Sai baban ya ce, "To ai da mun duk saboda irin wannan ne yasa na ce kar ka zo, saboda idan da gaske kake yi kaga za ka zo ka turo iyayenka." Sai yaro ya ce eh, da gaske yake. Sai baban ya ce, "To shikenan, na baka dama ka je ka turo iyayenka." Sai kuwa ya tafi gida, ya je ya turo iyayen shi, ya gaya musu cewa fa ya samu yarinyar da zai aura. Sai aka ce, "A to, alhamdulillah, alhamdulillah, ai babu komai, in ka kawo sai a je a duba maka." Sai ya ce ga anguwansu, ga inda suke. Iyaye ko suka je suka nema, baban ya ce ya ba su. Aka kawo kayan sa rana, aka sa musu rana, aka sa musu rana. Ana nan, ana nan, ana nan, suna nan dai suna soyayya, ana ta shirye-shiryen biki har ranar biki ya zo. Da ranar biki ya zo, aka yi taro na musamman, aka yi taro na musamman, aka ɗaura aure. Bayan an ɗaura aure, maza suka watse, abokanan ango dai da ƙawayen amarya aka bar su suna da haya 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 haya. Aka gama shirye-shiryen, abokanan ango suka ce, "To shikenan, ana nan zuwa za a ɗauki amarya." Ka ce, "To shikenan, sai kun zo." Amarya da mun kowa ya san cewa da mun gab da magariba ne ko kuma daga ƙarfe da 5 zuwa 4, 6 ake ɗaukan amarya. Shikenan aka zo, iyaye amarya aka gama mata nasiha, in kin je ki masa biyayya, ki kula da ki, ki kula da iyayen shi, kada ki musu rashin kunya, mijinki ne, duk abin da yake so haka za a yi, waye waye. Kowa ya gama nashi nasiha, kawaye kowa suka tattara za su kai amarya. Suka jira aka kira ango, "To muna nan fa, an gama shiryawa ko ake jira." Ya ce, "To shikenan, kar ku damu, kada ku damu, kada ku damu, muna nan zuwa." Minti 30 shiru, minti 40 shiru, awa 1 shiru, awa 2 shiru, awa 3 shiru. Kai, tun masu tafiya sun tashi sun tsaya, har suka nemi wuri suka zauna, har suka nemi wuri suka kwanta, ba a ga ango ba, ba a ga motan ɗauka amarya ba. A'a, tun ana kiran ango yana ɗauka, ci ga muna zuwa, muna nan zuwa, muna nan zuwa. Ba mu ji a mun je kiran masu motan ne, muna nan kwanan gurin abokanai. A'a, ƙarfe 9, 10, 11, 12. A'a jama'a, kai har gari ya waye, yan kai amarya ba su kai amarya ba, amarya tana zaune a cikin gidansu. A'a, hankali ya tashi. Tun ana kiran shi yana ɗauka, sai zo ya kashe wayan shi gaba ɗaya. Ana ta kiran abokanan shi, suka kashe wayan su gaba ɗaya. Da safe kawai sai shi mahaifin yarinya ya ce, "To ku zo mu je gidan, mu je mu ji me ya faru." Suka yi gayya yu suka zo gidan. Aka zo, yaro ba su zo sun ɗauki mata ba, lafiya, me ya faru da su? Sun ce ga sunan zuwa, ko wani abu ya faru ne? Aka ce, a ba abin da ya faru, muna ai sun fita sun ce mana sun tafi wurin ɗauka amarya. Mu mun ɗauka ma an ɗauki amarya an kai ta gidanta, ai muna so mu shirya da safe. Sai baban yarinya ya ce, "Wai ina ne gidan amaryan?" Sai suka ce, a anguwa kaza ne za a kai ta. Su in ji su iyayen, ai ba nan za ta zauna ba, anguwa. A kai, aka fara bin magana filla filla, ashe yaron nan bayi da gidan da zai sa yarinyar nan, bai kama ɗaki ba. Kai, babu maganan anguwa, babu maganan ɗaki, babu maganan sauran ɗaki. Duk mutanen da yake gaya mace wala ina gyaran inda zan sa amarya, duk ƙarya ne. Aka zo ga amarya an ɗaura aure, yarinya tana zaune a cikin gidansu.
Shi kuma bai da ɗakin da zai sata, kuma bai gaya wa mutane bai da ɗakin da zai sata ba, balle a taimaka mishi. Iyayen shi ma ba su sani ba, abokanen shi ma ba su sani ba, don kowa yana ce musu yana gyara ne. Da kuma suka zo suka ta jiran shi a zuwa ɗauko amarya, suka ga ina, ya kashe waya, su ma suka kashe wayoyinsu. Yanzu idan ƙanwarka ne aka maka wannan, aka mata wannan rashin mutunci, ko wata 'yar uwanka, dan Allah dan Annabi, me za ka yi? Sannan wannan amarya tana neman shawara saboda tana cikin tsaka mai wuya, hankali ya tashi. Haƙuri ya kamata ta yi, kada ta ce komai, ta bashi dama sai ya samu lokaci ya je ya kama gida, sannan yanzu ya ɗauke ta ya kai ta, ko kuma menene ya kamata wannan amaryan ta yi? Jama'a, ku taimaka da bayani a gurguje masu zafi. Hafsat Zaki sunana, kuma a nan zan dasa aya in shakuna. Ko huta lafiya.